يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Cibiyar addinin Musulunci na Darul Islam wanda ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, daura da Randa na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ke farin cikin gabatar ku na MP3 mai taken guzurin ma'aurata daga bakin malamai. MP3 ne mai ɗauke da muhadarori akan aure da zamantakewan aure 13 in 1. Ga muhadarorin da ke cikin wannan MP3. Na farko a ciki shine ladubban aure mai nasara na Imam Isa Ali Ibrahim Pantami, sai auren sunna waliman tasawa Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria, sai haƙoƙin ma'aurata Malam Muhammad Abba Aji, sai miji da mata nagari walimar biyu Sheikh Jafar Mahmud Adam, sai gaskiyar zaman aure Malam Umar Sani Fagge, Jogangama walimar ƙofar Gombe Sheikh Ahmad Kutubi, abubuwa uku su ne aure walimar Gombe Sheikh Abubakar Giro, aure ni'ima ne karatun littafin Buhari kasa na 359 Dr. Ahmad Ibrahim BUK, Sirrul Halal karatun littafin Sarimul Battar namba 48 Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria, me ke kawo mace-macen aure Malam Aminu Ibrahim Daurawa, bin miji hanyar shiga aljanna Sheikh Salisu Suleiman Ningi, matan aure 'yan wuta waliman Toto Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, zaman aure wa'azin Sokoto Malam Muhammad Kabir Gombe. A yi sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, يومنا كسان 23 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1429 daga garin Makka zuwa Madina. Muna masu farawa da gode Allah subhanahu wataala da ya ba mu ikon haɗuwa cikin farfajiyar wannan makaranta Madarasatul Iman a wannan gari na Jos a cikin jihar Plateau. Muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah, kamar yadda ya tara mu a nan ya tara mu a gidan aljanna gobe kiyama haka. Allah ya sa mu cikin jama'a da za su wanye lafiya a duniyance da a lahirance. Bisa ga yadda shugaban zama ya faɗa, Fadilatul Akh Sheikh Sulaiman hafizahullahu ta'ala wa waffaqahu, mun taru ne don gabatar da muhadara da ke da alaka da auren ɗan uwanmu, amininmu, abokinmu, Ustaz Abdulhamid bin Abdullahi bin Adam hafizahullahu ta'ala. In kuma na ga dama na ce His Excellency Abdulhamid bin Abdullahi bin Adam hafizahullahu ta'ala wa waffaqahu. Saboda kwanakin angwanci, mulki da mutum yake ji da shi bai gaza mulki na gwamna ba, in ma a ce bai fi na gwamna din ba. Saboda idan aka ce ana hidimar auren mutum, bil hakika za ka ga ya rufe haƙoransa ma iya da wahalan gaske, yana da matuƙar wahala. Za ka ga duk inda ya zaga yana ta dariya, kamar yadda suka ce kamar wanda ya kwana a banki. To kula ga wannan, tun da muka zo dai dan uwa nake da ƙoƙarin na ga yaushe zan ga haƙorinsa a rufe. Har yanzu dai Allah bai taimaken da ikon ganin wannan ba.
Lasna nadiri ganin shine alkhairi ko yaya dai, amma dai har yanzu Allah bai hukunta na gani ba. Sai ku taimaka wajen duba mana shin za su rufu daga nan min awwalil muhadara ila akhirati ila akhiriha amla. Sai a taimaka wajen dubawa, gashi abin ya gagara. Kai ƙoƙari ka rufe za su rufu. Bil hakika ina ganin akwai wanda yake tare da jawwal, sai ya ƙoƙarin kashewa, zai matuƙar fa'ida. Sannan masu recording da handset shi ma iya da wannan, sai dai wannan ai ba handset ba ne. In akwai mai recording da handset shi ma yana da wannan implication din really. Bil hakika ga wanda ya yi aure ya san irin farin ciki da ke cikin aure, ya san lalle dukkan wani abun da yake faranta wa ɗan adam rai a duniya, idan Allah ya taimake shi da yin aure yana iya kai ga wannan gaba, musamman ga wanda ya samu daman yin aure na farko, ya fita daga duniyar gwagware zuwa ga duniyar masu iyali. Allah ya kare mu da duniyar gwagware shi. Allah ya raba mu da wannan duniya a duniya da kuma a lahira gaba ɗaya. Don a aljanna daman akwai aure, ga sunan ana ware wa ɗan aljanna mata 75 da hadisi ya ka a Muslim, amma a wuta ba a ce akwai aure ba, ko akwai? Allah shi gafarta malam, kun samu wani hadisin da ya ce ‘yan wuta suna da mata? To kaga a duniya Allah ya kare mu da gwauranci, a lahira ma Allah ya sanya hijaban mastura tsakaninmu da gwauranci. Bil hakika baya ga wannan addu'a da kuma fatan alkhairi gare shi shi ango, ina kuma karawa da addu'a da fiyayyen halitta tsira da aminci sun tabbata gare shi ya karantar da mu mu riƙa faɗa wa angwayenmu da cewa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Na biyu, ina ƙara wa gode Allah subhanahu wataala saboda yan uwantaka na manya-manyan malamanmu kuma manya-manyan shehunanmu a Najeriyance da a duniyance da suka yi ƙoƙarin halartar wannan wuri, wanda wannan ukhuwa islamiyya da nake gani gare su, ba mu da wata addu'a sai dai Allah ya saka musu da gidan aljanna. Ga fadilatu Sheikh Khalid bin Ali, Imam namu ad-daktur hafizahullahu ta'ala wa wafaqahu, tun safe muke tare da shi a jami'a a nan Jos har zuwa a yanzu. Wannan ukhuwa ce islamiyya. Ga 'yan uwa su Sheikh Idris hafizahullahu ta'ala da sauran manya-manyan malamanmu da muke tare da su a wannan wuri. Yadda Allah ya tara mu a nan wurin, Allah ya tara mu a gidan aljanna. A yanzu kusan a duniya gaba ɗaya babu wani kalubalen da ya rage wa Ahlus sunna kaman ƙoƙarin ganin an ƙarfafa an akkada ukhuwa islamiyya. A ko ina aka je wannan shine babban ƙalubale, saboda in babu ukhuwa islamiyya babu haɗin kai, in babu haɗin kai babu shugabanci, in babu shugabanci babu nasara. Dole sai mun yi haƙuri, mun zo muna masu son juna, muna yi wa juna fatan alkhairi. Mutum ya zama mir'atu akhihi mu'min, ba yana ƙoƙarin ganin kuskurensa don ya aibata shi ba, sai dai iya fatan ya ga alkhairinsa. In ya ga kuskuren sai ya riƙa mar husnul zanni cewa alkhairi yake so ya kuskure ya faru, wa ma'a zalika sai ya same shi sirran ya ce kaza kuskure ne a gyara. To wannan shine abin da yau muke buƙata bil haƙiƙa a Najeriya baina talabatil ilm wad du'at wal ulama hafizahumullahu ta'ala jami'an. Ga tahaddiyat kathira da ke tunkaran musulmai, musamman Ahlus sunna wal jama'a, tun daga shekarun da aka fara kashe malamai a ƙasar nan. Ga dan uwa fadilatu Sheikh Ja'far bin Mahmud bin Adam rahmatullahi alai. Tahaddiyat sun karu da yawa a duniyar da'awa da akwai bukatan at-taqarub baina ahli sunna, son juna, yi wa juna addu'a ta alkhairi ma bi zaharil ghaib. Mutum ma bai sani ba kana tashi a dare kana mar addu'a, dan uwanka ne almajiri ko dan uwanka ne malami ko dan uwanka ne mai da'awa. In ka tashi a dare, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kana tashi ka mika kokon bara Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi istiqama akan hanya madaidaiciya, Allah ya bashi sabati akan aqidar sunna. Bil haqiqa muna da irin bukatan waɗannan ababe a yau. Muna masu ƙara mika kokon bara Allah ya haɗa kalmar mu gaba ɗaya, Allah shi mana baiwa da wanyewa lafiya a duniyance da a lahirance. Mawdu'in magana kamar yadda aka gabatar akan takarda shine ladubban aure mai nasara. Wannan mawdu'i ne wanda yake mai matuƙar fa'ida, ko ladubban aure mai rabauta, duka wannan zai iya dacewa da haka. Mawdu'i ne mai matuƙar muhimmanci, sai dai lokacin yayi matuƙar yayi karanci da gaske. Sai dai kamar yadda malamai ke cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Kula ga wannan, nan yi ƙoƙarin takaita bayanai tare da kiran muhimman ababe da ikon Allah za su taimaka mana wajen fahimtar ladubba da za mu kiyaye don auren mu ya zama mai albarka da amfani a duniya da lahira. Amfanin aure a duniya shine taimake ka wajen bautan Allah, ka yi achieving ababen da ake buƙata achieving a duniyance. Ku je kuma lahira da kai da gimbiya ku zama tare a cikin aljanna.
Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Da kai da ita ku sake kuma haɗewa aljanna, a ce yau dan uwa Abdul Hamid bin Abdullahi bin Adam hafizahullahu ta'ala ya auri yar uwa Ummu Fulan aw Ummu Fulana Aisha hafizahullahu ta'ala, sun yi rayuwar aure a duniyance kuma sun je lahira an gwama su gaba ɗaya da 'ya'yansu an ce udkhuluha bi salam. Wannan shine burin da kai da 'ya'yanka gaba ɗaya ba a bar kowa a farfajiyar kiyama ba, a'a kuka haɗe gaba ɗaya ku wuce aljanna. A duniya kana mijinta, aljanna kana mijinta. A duniya tana matarka, aljanna tana matarka. 'Ya'yan da kuka haifa a duniya da ku da su kun dunkule waje ɗaya kun shiga rahamar Allah. Wannan fa shine aure mai rabautuwa. Amma ba wai a duniya kawai mu ji daɗi ba, ko kuma ka ce ta iya girki, a ce ai idan ka ci abincin ta jama'a ba a magana. Idan ta iya girki ta je ta shiga wuta ba yi asara ba? An yi asara. Burin mu musulmai ba duniya kaɗai ba, sai dai mu yi aiki da duniya mu nemi lahira. Wabtagi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Magana da Allah yake gaya Qarun alaihi ma yastahiqu min Allah. Mawdu'in muhadara na raba shi gida biyar a taƙaice. Na farko al-muqaddima, gabatarwa. Na biyu da ikon Allah mu yi magana akan adabu ikhtiyariz zawja ko adabu ikhtiyariz zawj insha Allah ta'ala. Na uku magana akan Adabuz Zifaf. Na huɗu mu yi magana da ikon Allah akan adabul mu'ashira az-zawjiyya. Na biyar mu yi magana akan fawaiduz zawaj wal khatima. Allah shi mana jagoranci. A babi na gabatarwa, wajibi ne musulmi ya sani duk abin da zai a rayuwa, duk abin da aka ce babu rabautuwa a cikinsa to bai da amfani. Burinmu a rayuwa komai za mu yi, menene ake samun rabautuwa a cikinsa a duniya? Ko a duniya kana da jarabawa, burinka a ce ka yi nasara a jarabawa. Duk abin da musulmi yake yana burin a ce yau akwai ran da ya nasara. Shi ha za mu ga Qur'ani ya ɗau lokaci mai tsawo yana zagawa daga sura zuwa sura yana gaya mana in mun yi kaza mun zama muflihuna, in mun yi kaza mun zama muflihuna, in mun yi kaza mun zama muflihuna. Qad aflaha man fa'ala kaza, qad aflaha man fa'ala kaza. Shin wannan ana ababin soki burutsu ne? Sai dai daman shari'a ta zo ne ta karantar da mu hanyar yin nasara. Ka duba maganar da aka yi, an kira imani a hanyar rabautuwa, qad aflahal mu'minuna har zuwa ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. An kira tsarkake zuciya, yin abu don Allah a ɓangaren rabautuwa, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. An kira ibada da muke yi dare da rana ɓangaren abubuwan da ke sa mu rabauta, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihuna. An kira nisantan abin da shaidan ke yi mutane wahayi da shi, idan ka nisanta ka rabauta. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijisun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. An kira ambaton Allah a cikin ɓangaren rabauta, karatun Qur'ani, aiki da abin da Qur'ani ya tattara gaba ɗaya yake karantar da mu. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ko kuma ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wa dhkurullaha la'allakum tuflihuna. Duka wannan ya cikin ɓangaren ababen da ake karantar da mu ɗaya bayan ɗaya da ikon Allah, da cewa idan mun yi su za mu samu me? Za mu samu rabautuwa. Takawa ma an kira da cikin ababen da ke kawo mana rabautuwa, wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Idan mun yi abu don Allah da ikon Allah za mu rabauta. An kira ta'a ga Allah da annabinsa cikin abin da ke kawo rabautuwa. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'ana wa ulaika humul muflihun, wa ulaika humul muflihun. An kira mutum ya fi ƙarfin son ransa, ya zama mai kyauta da alkhairi da isani daga cikin ababen da ke kawo rabautuwa. Walladina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Duka wannan alfalah, alfalah, alfalah jama'a ana karantar da mu akan cewa addini gaba ɗaya manufarsa shine mu rabauta a duniya da a lahira. Daga cikin hanya mafi sauƙi da ke taimaka mutum wajen rabautuwa shine samun sahiba ta ƙwarai, ko kuma mace ta samu sahibi na ƙwarai. To wannan iya daga cikin hanyoyin da ke taimaka ɗan adam da ikon Allah ya rabauta a duniyance kuma ya rabauta a lahirance.
Ba mu da kokonto bisa ga adadin waɗannan ayoyi cewa lalle rabautuwa babban al'amari ne a musulunci. Shi yasa Allah ya ɗauki lokaci mai tsawo yana kira karantar da mu asbab da ke kawo alfalah fi duniya wal akhirah. In mun yi kaza za mu rabauta, in mun yi kaza za mu rabauta. Duka amfanin wannan don ni da kai a karantar da mu hanyar rabautuwa. Daga cikin abin da ke sauwaƙa wa mutum rabautuwa a lahira gaba ɗaya shine Allah ya masa gamankatar, ya masa baiwa da rabautuwa. Ana akan na biyu shine ladubban zaɓen abokiyar zama ko abokin zama. Bilhaƙiƙa ustazai da dama ana kwafsawa a daidai wannan gaba din. Ba kowa yake da ƙoƙarin idan ya tashi yin aure ya ba wa abin da ke da muhimmanci muhimmanci ba. Muna da ƙarancin aulawiyat a zaɓen iyali. Haka sistoci da dama suna da ƙarancin aulawiyat a wajen zaɓen abokin zama. Za a ga Ustaz ne mai ƙoƙarin addini, amma idan ya tashi aure shi addinin bai dame shi ba a lokacin. In ma yana buƙatar a ce ‘yar wane ya aura, ‘yar wanan nan ko da kwa za ka ganta yadda ka san saiwar doya bai dame shi ba. In dai an ce wane ne babanta to bai da matsala. Wani kuma abin da yake buƙata kyau, ana cewa fa akwai matsala a gida, ya ce kai za mu gyara ta a hankali. Baya ko insha Allah, saboda idonsa ya makance baya ganin gaba. Wannan iya daga cikin manyan matsalolin da ke damun mu yau. Ustazan da ke ba wa addinin mace priority, ya zama shi yake da mataki na farko a cikin aulawiyat nasa, yan kaɗan ne a cikin rayuwa. Sai zama ba a samun mukafa'a, ba a samun compatibility tsakanin miji da mata. Shi mijin damuwarsa addini, ita damuwarta duniya. Ko kuma mijin damuwarsa zuwa wa'azi, ita damuwarta a kunna TV a kallon stations na Western world. Ko mijin damuwarsa a je ɗaukan karatu, damuwarta kallon kasa-kasan ɗan Ibro da makamantansu. Wannan sai ya zama bil haƙiƙa a wajen zaɓen iyali akwai buƙatan abin da Hausa ke cewa waiwaye adon tafiya. Dole ustazai a ƙara dubawa da baya a san cewa duk wanda ya kuskure wa zaɓen iyali matsala ta auku. Ka fa gane muhimmancin zaɓen iyali a musulunci ba fa ƙaramin al'amari ba ne. Wannan yasa hatta annabawa na Allah, wanda su ne fa ake gani ba sa yin kuskure cikin bauta na Allah. Aƙida ta karanta da kai annabi baya canja wani sako na Allah. Su ne ‘yan gatan Allah. Babu annabi ƙwaya ɗaya da aka taɓa baka labarin cewa ɗan wuta ne. Dukkaninsu imaninmu ya karantar da mu dukkaninsu ‘yan aljanna ne. Kai imanin ɗan adam ma bai cika sai ya yarda da dukkan annaba da manzanni, wanda aka kira sunansa da wanda ba a kira sunansa ba. Wannan shine imani. Amma ka duba wai Annabi Zakariya addu'a yake roƙon Allah ya masa baiwa da zuriya tayyiba. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Annabin Allah ke roƙon fa iyalai masu albarka yayi gare ka da yayi gare ni. Mutane da dama in sun tashi neman aure baya addu'ansa ya ganta, ya ga ta wuce ta yi fante-fante ta tarmar da hankali, to zai fara addu'a, ya Allah, Allah ka sa wancan in aure ta. A riƙa cewa a'a, in akwai alkhairi sai ce a'a, ko ba alkhairi Allah zai iya sa alkhairin. Wai shi ba son conditional addu'a, a'a ko babu alkhairin a dai sa. Kuma a lokacin wai sai ce maka zai istikhara. Tun gabanin ya fara ta ya riga gama narkewa, yana ma istikharan tunaninta yake yi. To kuma ina aka istikhara a wurin dan uwana? Ka gama yanke hukunci, ka amince, ka yi komai, kuma ka ce kana istikhara. Wannan fa ɗaya ne da abin da yau ake yi, sai a ba da approval kamar da na gani a wani wuri, an ba mutum admission letter, sai aka ce ya dawo ran Monday, sai ya karɓi form ɗin sai ya cika, saboda yau ra'ayi close registration. To dai ga admission letter kai, amma Monday sai ka zo a baka form ɗin sai ka cika. To wannan shine abin da ake yi. Ka riga ka gama yin komai tukuna ne kace zaka ba Allah zabi bayan kai ka zaba. To bi hakika zaɓen iyali babban al'amari ne. Ka duba da Allah ya kawo siffofin bayin da ya alƙawarin zai musu rahama. Ita rahamar Allah ɗin nan da ni da kai da shi, wallahi al'azim ba za mu shiga aljanna ba sai da rahamar Allah ta kai mu. Fiyayyen halitta ga hadisi a Muslim ya ce saddidu wa qaribu wa alamu annakum lan yanju ahadun minkum bi amalihi. Qalu walau anta ya rasulullah, qala walau ana illa ay yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin. In an ce ku daidaita ku daidaita, in ba za ku iya daidaita ba to ku kusanci daidaitawa din. Ku sani ba mai shiga aljanna don aikinsa. Sahabbai radiyallahu anhum suka ce walau anta ya rasulullah, qala walau ana. Ko kai ya ce ko ni, sai dai rahamar Allah ta kai ni. Idan shi ya ce ba zai shiga aljanna don aikinsa ba, yayi ga as-sahaba radiyallahu anhum, yayi ga tabi'ai rahimahumullah, yayi ga atba'ut tabi'in rahimahumullah, al-qurun al-mufaddala, wanda mu ba a magana mu ma gaba ɗaya. Idan su aikin su ba zai kai su aljanna ba, Kasan ni da kai ba ma tunanin ma shiga aljanna don aikin mu. Sai Allah ya ware wasu bayin da zai musu rahama, maza da mata. Ba fa wai sun yi wani aiki na nagarta ba, a'a, tunani kadai suka yi don addinin musulunci, addinin attafakkur ne. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Addinin tunani ne. Zama suka yi tunani, suka ce kai, muna fa niyan yin aure, don haka bari mu riƙa roƙon Allah, ya Allah, Allah ka taimake ni, idan zan yi aure ka bani mace ta ƙwarai. Ya Allah, duk ran da za ka kawo ran da zan narke wata, Allah ka sa ta zama ita ce mafi alkhairi gare ni. Ita ma tana addu'a, Allah ka sa duk ran da zan ga wani da zan narke masa, Allah ka sa shine mafi alkhairi gare ni. Yad'u Allah laylan wa nahara wa hiya tad'u Allah laylan wa nahara. Shi yana yi, ita tana yi. To sai ga haka kawai rana tsaka sai Allah ya gwama su da juna. Yana ganin ta ya narke, sai ya ce alhamdulillah, Allah ya karɓi addu'ata. Tana ganin sa ita ma ta narke, sai da ce to alhamdulillah, ni ma Allah ya karɓi me addu'a. Wannan tunanin ka fara roƙon sahiba ta ƙwarai ko ta roƙi sahibi na ƙwarai tun ma ba yi auren ba, iya daga cikin siffofin bayin da Allah zai musu rahama. Ka duba ƙarshen suratul Furqan, ga manya manyan aramomi a nan wurin da Hausa ke cewa wai gangara ko kuma bare bare ko. Allah da ya ɗauko wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Can gaba sai ya ce daga cikin siffofinsu walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wai yin addu'ar da suka yi su gane muhimmancin abokin zama na ƙwarai ko kuma abokiyar zama na ƙwarai, har su yi addu'a, wannan tunanin da addu'ar ya shiga cikin siffofin bayan da Allah zai musu rahama. Ba fa an ba su ba ne, sun gane muhimmancin samun wannan sai suka yi addu'a. To wannan addu'ar siffan bayan da Allah zai musu rahama ne. Suna cewa rabbana hablana, ya Allah ka ba mu, min azwajina, daga matanmu, wa dhurriyyatina, da kuma zuriyarmu. Kagan kace min azwajina, maza sun shiga ciki, mata sun shiga ciki. Saboda ka'idar lugha, with due respect to Malam Khalid, a ka'ida na lugha in an ce azzauj babu ta a ƙarshe, iya ɗaukan maza, iya ɗaukan mata. Namiji azzauj ne, mace azzauj ne. Shi yasa Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Kaga zauje kira, subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha. Kaga duka menene? Azzauj ne. A ka'ida ko hadisi ne ya zo zaka ga ya ce an Aishata zaujin nabi. Me dalili? Saboda mace ma zauju ne. Asalin wanda suka fara sa ta a ce zaujun namiji, zaujatun mace, malaman fara'id ne, malaman gado a babin miras. In an zo raba gado aka yi kaman jadwali, nan na zauj, nan iya nufin zauj mace, zauj namiji, zauj mace. A zo nan maganan abu na nan abun, nan kuma ummun, nan sai ya zama ana samun rudani. Sai ka zo ka sa zaujin namiji, sai ka ɗauki wannan rabon kuma sai ka manta a gaba ka sa wa mace. Sai suka fara sa ta'un, sai ya zama zaujatun, don ya bambance musu sauƙin raba al'amura na gado. So da in kace min azwajina, ashe maza na addu'a, mata ma suna addu'a. Wa zurriyatina, da zuriyar mu, qurrata a'yunin, mutane masu farin jini, masu nagarta, masu kamala. An ce qurrata a'yunin, su ne wanda daga idonka ya gan su ka ji kana son su. Wani bai taba zuwa aikin haji ba, idan ya je shi burinsa a ce ya ga Sheikh Abdulrahman Sudais hafizahullahu ta'ala. Wani idan ya je damuwarsa ya ji an ce ga Sheikh Sa'ud Shuraim hafizahullahu ta'ala. Me dalili? Akwai wani irin baiwa da Allah yake ba wasu bayin Allah, baka gansu ba ma idonka yana kwaɗayi, yana shauƙin ina ma a ce ka gansu. Kowa iya da waɗannan a cikin zukatansa. Mutanen ƙwarai qurrata ayunin ɗin su ne bayan Allah na ƙwarai. Mutanen banza qurrata ayunin ɗin su ne mutanen banza. Yau wani idan ka same shi a duniya burinsa ce ya ga Beckham ido da ido dan ƙwallo, wani ya ga Ronaldo, shikenan bai da buri da ya wuce wannan. To amma bawan Allah na kware, mutanen kware su ne qurrata ayunin. To sai ka roki Allah ya sa ƴaƴanka su zama qurrata ayunin. Ba nan kaɗai ba, waja'alna lil muttaqina imama.
Da mu da zuriya ɗin, ka sa mu mu zama a cikin bayin Allah na ƙwarai, mu ne shugabanninsu. Shugabanci kuma abubuwa biyu ke kawowa, waje Allah lil muttaqina imama, shine as-sabr wal yaqin. Shaykhul Islam rahmatullahi alayhi ya ce bis sabri wal yaqin tunalu al imamatu fid din. Saboda Allah ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Kaga lamma sabaru kenan bis sabr, wa kanu bi ayatina yuqinuna al yaqin, bis sabr wal yaqin tunalu al imamatu fid din. So kaga wannan kuma ana karantar da kai in kana so da kai da iyalan ku zama imama a cikin masu takawa, sai ka zo mai haƙuri wajen bin Allah, mai haƙuri wajen mu'ashira da su, mai haƙuri wajen yin hidima gare su, mai haƙuri wajen ilmantar da su. Duk wannan ya faru. Ka duba hadisi da ya zo cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi. Annabi da ya zo magana akan ɗaukar nauyin 'ya'ya mata sai ya ce man ala jariyataini wa fi riwayatin thalatha fa addabahunna wa sabara alaihinna wa kasahunna min jiddatihi kunna lahu hijaban minan nar. Kaga sai ya ce wa sabara alaihinna, ashe labudda min as-sabr. A neman auren sai da haƙuri, a yin auren sai da haƙuri. Yanzu ka zo ka samu ustazu ya gaya maka irin kuɗin da ya kashe, tun yana lissafi har ya daina, duka sai da mai sai da haƙuri. Don haka na farko mu gane cewa zaɓen iyali yana fara da addu'a ne. Ba wai sai ran da ni na gani tukuna na gafa ta yi sai in ce to ya Allah, Allah ka sa a yi, in ma ba alkhairi Allah ka sa alkhairin dan kai mai iyawa ne. Haka ya faru na tsokano wani dan uwa ustazu ya same ni, malam ina neman addu'a kan aure, wata baiwar Allah na gani nake so ai addu'a Allah ya sa aure ta. Nace la subhanallah, ya dace mu roki Allah in akwai alkhairi Allah ya hada tsakaninku, in babu alkhairi Allah ya kama wadda tafi alkhairi. Sai shiru ya sunkuyar da kansa haka. Nace haba Ustaz, in babu alkhairi Allah ya kawo wacce tafi ta alkhairi. Ya ce to ni fa ina ga malam da cewa aka yi in akwai alkhairi Allah ya hukunta, in babu alkhairi Allah ya sa alkhairin. Ya ce malam ku ke karanta da mu, malam akwai abin da zai gagari Allah? Ya ce babu, babu abin da zai gagari Allah. Na ce to duk da haka ai an ba mu zaɓi, in babu abin da zai gagari Allah din me yasa aka kawo du'a istikhara? Ai ba ai an kawo da mu ba shi zaɓi ne. Ko da yaushe a rayuwa akwai kaza hasan ne kuma akwai ahsan. Duk wannan ya cin aulawiyat, yumkin an takuna hasana indaka, amma komai akwai kuma ahsan. Musulmi yana duba menene ahsan. Komai mukan tafi highest ne sai dai in ya gagara. Idan sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus. In za ku roki Allah aljanna ma ku roke shi firdausi. Ba wai ka tsaya kana roƙo Allah ka sa mu zama koda ta boda boda ta ƙarshe, ko kuma Allah ka sa mu zama ko ƴan shara. A'a, ita aljanna in dai ka shiga dama ba mu da kokonto, alhamdulillahi rabbil alamin. Amma wa ma'a zalika muna roƙon ƙololuwa ne. Don haka a ɓangaren zaɓi jama'a mu riƙa ba wa addu'a muhimmanci. Tunda Annabi Zakariya yana cewa rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Waɗannan annabawa da suke samun kariya ta Allah, ɗauki na Allah, Allah yake kare darajarsu da shaksiyansu da imaninsu, wa ma'a zalika yad'una Allah azza wa jalla ala zalik fa nahnu ahaqqu bi zalika minhum. Saboda su suna da kariyar da ba mu da ita, suna da ɗaukaka da ba mu da ita, wa ma'a zalika sukan yi addu'an Allah ya ba su zurriya wacce take tayyiba. Dukkan rabautuwa na aure, marital life in general, ya ta'allaka ne da wace ce abokiyar zamanka. Dukkan nasaranki a aure ya ta'allaka da wane ne abokin zamanki. Duk auren da kuskure ya samu, ba a samu cancantan juna ba, to daga wannan auren har ƙarshen rayuwa cikin rikici ake. Tun daga farkonsa har ƙarshe, in ma a yi ta fama da rikici, ɗaya na cutar da ɗaya, ɗaya na haƙuri, ko kuma bayan lokaci kaɗan aure ya lalace. A maganar zaɓen iyali, duba maganar da hadisi yake a cikin Sahih Muslim. Fiyayyen Allah yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniyar nan gabaki ɗayanta jin daɗi ne, morewa ne, amma mafi alkhairun morewa, jama'a, ba a ce kuɗi ba, ba a ce shugabanci ba, ba a ce certificate ba, mafi alkhairin morewa ita ce almar'a as-saliha, mace ta kware. Duk wanda Allah ya taimake shi ya samu mar'a saliha a rayuwarsa, to Allah ya sare masa rayuwa. Ka manta ta tunatar da kai, ka rasa ta baka haƙuri, kai ka rasa baka mata ba, ita take baka haƙuri akan wannan, kai haƙuri kar ka damu. Ka mata kuskure ta yafe maka, bata ma gaya maka ba. Ta tambaya ka ce babu, da ce to Allah ya kawo. Ta ganka ta faranta maka rai, Ta ce za ta yi, ka ce bari ta barin. Ta ce ba za ta yi ba, ka ce ta yi ta yin. Ba inda ake samun wannan sai almar'a as-salihah. A wani hadisi wanda shi ma ya inganta, ko da cikin Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari rahimahullah da sauran takaddu, fiyayyen halitta ya kira ababe guda huɗu da su ma rabautuwa ne. Yace arba'atun min as-sa'ada, ababe guda huɗu wanda ya same su ya rabauta a rayuwa. Na farko ya ce me? Almar'a as-salihah, Allah ya maka baiwa da samun mace ta ƙwarai. Na biyu ya ce albaitul wasi, Allah ya maka baiwa da gida mai yalwa, shi ma rabautuwa ne a rayuwa. Na uku almarkabul hani, Allah ya maka baiwa da samun abun hawa lafiyayye, ba wai tsohuwar Vespa kantu da sai an tura ka ba. In akwai mai kantu a nan ya haƙuri. A'a, almarkabul hani, ka samu lafiyayyen abun hawa, ba wai dan duniya ba, sai dai me ya taimaka maka wajen shiga lahira. Wata mota idan ka shiga cikinta kai ka ɗauka ba a duniya kake ba. Almarkabul hani, inda shehi ne sabu ya shige ta, ai kaga da da'awa ta yi kyau. Don me dalili? Hatta su masu da'awa suna bukatan wannan. Yanzu da nake wasu ɗalibai tambaya, nake cewa tun da kuke zuwa harami sallah, kun taɓa ganin limamin harami yayi kabli ko ba aji? No, malam, tambaya ce muhimmiya. Na samu dan uwa da ya shekara 17 a haram, yana zaune a Makka, mafiya yawan salloli a haram yake, sai abin da ba a rasa ba. Na ce ya taba ganin an yi kabli ko ba? Da ya ce gaskiya shi Allah bai taɓa nuna masa lokacin da ya gani ba. To shi yaushe za a yi kabli ko ba da malam in ba wani abin nan ba? Hatta fiyayyen halitta da ya samu jarraba lokacin da ya kabli ko ba da ka samu, duka akwai abin da ya faru na cikin tashin hankali gare shi. Ka koma tarihi ka gani na hadisin a sadaka Zulyadain da makamantansu. Duk wannan idan ka koma tarihi sai ga malamai sun cire wata hikima na jarrabawan da yake ciki saboda kuncin rayuwa da makamantansu. To amma ka je ka duba malaman harami, sai ku je ku gama duk aikin haji ku dawo, baka taba ganin ma an kama hanyar rafkana ka balle a yi ta. Amma ko da sallah da aka yi kwanan a Najeriya, rikici da yawa a cikinta, dukkan fukahu suka yi ittifaki sake sabuwa shefi alkhairi, don gyara ta ba ta gyaru ba. Yadda ka san mota ta yi accident ta yi rugu-rugu, suka ce abin da ya fi komai kwanciyar hankali aka rama kalla da duk fikihunsu shine ya ajiye ta da Allah a sake sabuwa. Suka ce wannan shine fatawar fukahu da suka bayar, saboda shi kansa limamin adamuwa ya zo ya shiga cikin rikici na bashi da matsaloli kaca-kaca na gida, kuma Allah ya jarrabe shi da wata mace mai musifa da bala'i. Ya fito sallah akar makalla yayi faɗi, ya ce wani isalla, wani ya ce kai yayye, wani aka ce shi yayi. Su sun ɗauka tawaru'u ne, shi kuma damuwa ce ta yawa, bala'i ya masa yawa, kuma ya zo sallah aka je sai yayi. Ashe shi damuwa ne, daga gida ne aka kwantsama masa tsiya, ga kuma talauci ya masa daurin tabaibayi, daurin butar malam. Ya zo ya shige sallah yayi fatiha ya gaba, ya ɗauko inna ɗaya na a magariba, ya ɗau afo da ya ɗauko attahiyatu lillah, yayi tahiya, aka kama rigar sa ya buge, yayi ruku'i, ya sake musu fatiha, ya miƙe ya ɗauko sabuwar fatiha, akai akai a jashi baya ya buge hannunsu. Aka ce ya haƙura, ya ce ba zai haƙura ba. Aka ce sai ya yi. At the end da rikici yawa da aka samu malaman fikihu suka ce kai, gaskiya abin da ya fi sauƙi wannan sallah da a yi condemning ɗinta a sake sabuwa gal a leda. Sannan aljaru salih ya ce da makwabci na ƙwarai. Makwabci na ƙwarai idan Allah baka ce zaka san akwai rabautuwa a rayuwa. Baka nan sai ya kula da 'ya'yanka. Maza ta auku a gidanka rashin lafiya, kaga ya ɗauki iyalan ya kai su asibiti, an yi komai ya dawo maka da su. Ka zo godiya mai ce ba damuwa, ba damuwa, la shukur alal wajib, ba buƙatar ma ka gode. Sai ya ɗauki 'ya'yanka kaman 'ya'yansa. Ran da ka rasu sai ya sponsoring 'ya'yanka su yi karatu ma'a 'ya'yansa. Amma yau in ba makwabci na kware, sai ya gina katon gida gefen ku, baban ku ya rasu, maimakon ya ɗauki nauyin ku sai ya gagara. Ɗa mai ƙoƙari a cikin marayin shi zai koma yaron boss, sai ya sayi gidan, ya musu biyan walakanci, ya yi cinikin walakanci, biyan walakanci, ya yi koran walakanci, kuma ya zo ya ginin walakanci. Gidan zai kai miliyan 1 sai shi 300,000 dan ya san suna cikin damuwa, dole sai an raba. In ya tashi biyan 300,000 ya raba ta gida uku ko gida shida. Sannan ya yi koran walakanci ba notice kadai sai ya ce to yau a tashi. Kuma ya ginin walakanci, ba faɗaki zai gina ya ƙara gidansa ba, sai ya gina swimming pool a wurin yana wanka. Kawai ruwa za a yi, kuma ya tashi ya kori marayu a unguwar. Me dalili? Wai baya son talaka kusa da shi. Aljaru sale, in makwabci na ƙwarai ne sai ya riƙe 'ya'yanka kamar nasa. Don haka waɗannan ababe guda huɗu fiye yin Allah ke cewa rabautuwa ne a rayuwa: mace ta ƙwarai tare da namiji na ƙwarai, gida mai yalwa, sannan kuma abin hawa lafiyayye, sannan kuma salihin makwabci. Ya ce wanda ya samu waɗannan ya samu rabautuwan duniya da zai kai shi zuwa ga rabautuwan lahira. Amma ga mai imani, Allah ya samu a cikin masu imani.
Karkashin zaɓen mace mai addini, duba hadisi na Imam At-Tirmidhi rahimahullah da Imam Abu Dawud rahimahullah. Hadisin asalinsa akwai makala cikin isnadinsa, amma Abu Malik rahimahullah ta'ala ke cewa yana iya zama hadith hasan bi turqihi wa shawahidihi. Da fi yin Allah ke cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Kaga nan me aka kira addini da kuma ɗabi'a na kware, kyawawan ɗabi'u. Ga maza ɗabi'a, ga mata me ɗabi'a. Addini shine na farko, don baya halatta kafura ta musulma ta auri kafuri. Kuma kai ba a buƙata ka je ka auro mushrika. Hunaka farqun bainal mushrika wa ish wa ahlil kitab. Hunaka farq. Saboda mushrika ce aka yi wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal makrati bi idni. Haka in ke mace ne addini kike dubawa, wala abudun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Don haka addini fa jama'a shine number one a aure. Kuma hunaka farq baina ad-din wal akhlaq. Akwai wanda iya da addini amma babu ɗabi'a. Za ka gan shi sallah akan lokaci, kaya na shari'a, ga karatun Qur'ani, ga zuwa neman ilimi, amma in ka duba ɗabi'unsa da iyalansa kare ba zai ci ba, kai alade ma ba zai ci ba. Shi yasa shari'a ta ce man tardauna dinahu wa khuluquhu. Iya daga cikin abin da ya dace mu ƙara duba shine shikan aure ya yawa a yanzu, hatta baina ahli sunna wal jama'a. Akwai wurin da la budda min zalika, shari'a ta ba da dama. In addinin ka ne zai lalace dalilin zama da ita, kai kai ka gyara gagara, la budda min al firaq. Idan addinin ki zai lalace don zama da shi, shi bai da addini, ba makawa sai an raba. Amma wannan shine last resort, sai komai ya gagara. Akwai wurin da ma rabuwan ya fi zaman alkhairi. Akwai maza da ke aukuwa bai dace daga ta auku sai ka ce na yi shika ba. Ya dace ka nemi islahi, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Akwai buƙatar neman islahi na farko. Don haka ɗabi'a a aure idan zaka zaɓi mace, muhimmancin ɗabi'ar mace yafi muhimmancin iliminta. Wata za ta yi haddan Qur'ani, hadda kyakkyawar tilawa, amma in ta zabga maka tsiya, wata wanda ba ta da izu ɗaya ba ta wannan. So shi yasa kuskuren mu kuma still a nan, in an zo auren ba a duba ɗabi'a sai a duba hadda. Ai ta yi hadda da aka yi sauka ta ɗaya makarantansu. Idan ta zo ta fara juye maka trip trip na barna, sai ka shiga uku a rayuwarka. Don haka mu riƙa ba wa ɗabi'a muhimmanci. Maza su ba wa ɗabi'a muhimmanci, mata su ba wa ɗabi'a muhimmanci. Al-akhlaq al-islamiyya, as-sidiq, al-adl, al-amana, abun da ya shafi tausayi, man la yarham la yurham. Abun da ya shafi kunya, alhaya la ya'ti illa bi khairin. Irin waɗannan ababe su ne ɗabi'u na musulunci. Da idan zaka zaɓi mace su zaka fara rakkaza tunani bayan musulma ne, yaya ɗabi'unta suke. Mace mai kunya ake buƙata a aura, mace mai karamci, mace mai sanin mutuncin mutane, mace mai gaskiya, mai kwatanta riƙon amana, mai ƙoƙarin aiki da abin da ta karanta. Sannan harshe iya da muhimmanci ga mace. In mace ba ta da harshe mai zaƙi ta shiga uku a rayuwa. Wata idan ta kwantsama maka magana, ko iyayenka ba sa maka wannan magana mai zafi da. Don haka mu riƙa ba wa akhlaq muhimmanci. Idan kuskure ya faru a wajen zaɓen iyali, baka zaɓi ta ƙwarai ba ko ita ba da zaɓi miji na ƙwarai ba, to wannan shine gaban farko na damuwa. Sai ga yayi dama ta yi hagu, ko ta yi dama shi yayi hagu. Shi yasa Qur'ani ya ba mu wasu misalai da suke da matuƙar muhimmanci. A ka'ida shine a samu compatibility, al-mukafa'a, da kai da ita kun dace da juna. Da aka ɗauko al-khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat, sai kuma me? Wat tayyibat lit tayyibin wat tayyibun lit tayyibat. Kaga duka waɗannan mata na banza abun aure ne ga mazan banza, haka mazan banza abun auren matan banza ne, haka matan ƙwarai abun auren mazan ƙwarai ne, haka mazan ƙwarai masu auren matan ƙwarai ne. Kaga sai Allah babu inda ya ce wal khabithatu lit tayyibina, la, sai ta gwaggwa masu waje ɗaya. At-tayyib yana neman at-tayyiba, haka Allah ya ta kulla alaka. To wannan shine al-asl. Burinka in kai kana da ƙoƙarin addini, duba mai tunani irin naka, mai ɗabi'u irin naka, sai ka auro ta. In kyau ka duba, babban abin da ya fi ɗaukan hankalinmu shine hadisin na Imam al-Bukhari rahimahullah, cewa tunkahul mar'a li arba'in, akwai li jamaliha, li hasabiha, sannan limaliha, li hasabiha wa li jamaliha, sannan wa li diniha, sai ya ce alaikum bi zati din. Sau da dama akan yi kuskure wajen fasara hadisin nan.
Kaga tunkahu wannan babu kokonto, fi'ili ne mudari mabniyun lil majhul. Don haka ba al'amru ba ne. Tunda ba al'amru ba ne, labari ake baka. Ana yin aure dan ababe guda huɗu: wani li jamaliha, wani kyau, wani fa abin da kawai ke bukatan gani gashi. Idan tsautsayi ya faru ya ga gashinta, daga nan an kashe shi. Wani kuma fata, in ya ga farasol shikenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Kana ce addini bai ce kai ban dai bincika ba, amma dai fara ce kuma ai dama an ce zannu lil mu'minina khaira, ai zaton alkhairi ne. Wai ko bincike ba zai ba saboda tsabar zaton alkhairi, wai sai a ranar ya san wannan kaulin zannu. Amma duk tarin duniya in zai yi, zai ci mutuncin mutane, har ma zalla da yake nema, amma ranar kan ya san zannu lil mu'minina. Wai an ce ai zaton alkhairi, ko kuma ya ce ai an ce wala tajassasu. To kaga wannan duka rikici ne da bai dace ba. Addini ya ba mu mataki. Ana auren mace, ba cewa aka yi aure ba, ana aure. Wani zai yi don kyau, wani don dukiya, wani zai yi lihasabiha, don danginta, ita yar wane ne, jikar wane ne. Walidiniya akwai mai dan addini. Da aka zo umarni sai aka ce alaikum bi zatid din, ina horon ku da ma'abociya addini. Shi addini shine muhimmi, kuma addini baya aibata kyan mace, baya aibata dukiyarta, baya aibata danginta. Sai dai duka waɗannan ababe guda uku, kyau da dangi da dukiya, in babu addini hayaniya ne da bankaura. Amma idan aka samu addini, waɗannan uku suka karu, to riba ne akan riba. Ka same ta, ga ta sista ne, ga ɗabi'u, ga addini, kuma sai Allah ya mata baiwa da kyau. Sannan kuma gashi gidansu akwai canji, sannan kuma aka yi sa'a yar manya ne. Wannan kaga ai shikenan, kai ni'ima ta kare a wurin. Babu laifi ne, nurun ala nurin, haske ne yake karuwa gare ka kan haske. Amma dai duk abin da za a rasa a rasa, amma kada a kuskura a rasa addini. Ga mace haka, ga namiji, in an rasa addini to an yi asara. Don haka mu riƙa bawa addini muhimmanci. Kaga at-tayyibat lit-tayyibin. Sannan idan muka sake dawowa da baya, mu ƙara duba kissosi da Allah ya kawo mana takaitattu a ƙarshen suratul tahrim, na inda jarraba ta faru ga wasu salihan bayi. Salihan bayi biyu aka jarrabe su da shaidanun mata biyu. Haka kuma again salihan mata biyu, ɗaya daga cikinsu aka jarrabe ta da shaidanin miji ɗaya. To gashi ne su sun tsira, amma abokanan zaman sun halaka. Akwai kwanciyar hankali? Babu. Yanzu ka dare gobara kai a gidanka, kai ka tsira amma iyalinka ta ƙone. Za ka ji kawan baka tsiran ba. Me dalili? Saboda kai burinka a ce kai da ita kun fita. To wannan shine abin da ya faru. Domin magana da Allah yi, wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kana tahtata abdaini min ibadina fa khanatahuma. Kana tahtata abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma wa lam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhulun nara ma'a ad-dakhilin. Ka duba wannan magana. Allah ya buga misali ga wanda suka kafurta, mata guda biyu, amma sai matan suka ha'inci mazan. Wa ma'a zalika wannan alaka bata amfana da su da komai ba. Allah ya ce za a ce musu gobe kiyama ku shiga wuta tare da me? Masu shiga wuta. Wa qila dkhulun nara ma'a dakhilin. Ba a ce ba ana nufin wai yanzu an faɗa ba, don a yanzu a ka'ida ba wanda ya shiga wuta, ana barzakh ne. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Sai dai a rayuwar barzakh dan aljanna iya samun ni'imar aljanna, dan wuta iya samun azabar wuta. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaga ka duba annabi Nuh da annabi Lut, sai Allah ya jarbe su da mata da suke ba salihai ba, har suka ha'ince su. Kaga sai Allah ya ce fa khanatahuma. Kuma annabawan nan ba su amfanar da matan da komai ba. Kaga kenan duk inda aka samu namiji da mace da manufarsu ba ɗaya ba ne na addini, to sai ha'inci ya shiga ciki. Ko ta ce wallahi da ya zo neman aure nan ita salihar baiwa ce, da ya zo neman aure na fa yake tuna mun shi mai addini ne, amma bayan na aure shi fara'aitu ghaira zalik, sai na ga sabanin haka. Ga dai addini ya bayyana, amma da na aure shi babu addinin. Kaga dole ha'inci ya shiga ciki. Idan kuma haka ita ne ya aure ta ba ta da addini, sai ce in ka ganta fa kafin mu yi auren nan ga ta da hijabi, ga sun koyar da kai, ga kunya, amma da kai auren babu komai, duk ƙashe shirme ne. So duk inda ka ga an yi aure na mutumin ƙwarai da mutumin banza an zauna, to a farko ɗaya ya ha'inci ɗaya, kuma addini bai amince da ha'inci ba. Sannan ga imra'atu fir'aun, Salihar baiwa ne a gidan Fir'auna. Mu duba abin da ya faru tsakaninsu, har addu'a take zuwa ga Allah. Idh qala rabbi li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Tana addu'a, ana mata azaba, amma tana addu'a Allah ya gina mata gida aljanna. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa bata gama addu'an ba sai aka nuna mata ga gidanta cikin aljanna. Kaga ha'inci ya shiga ciki, saboda mai dalili? Ita saliha ne, amma ga mutumin banza, bal shugaban manyan kafiran duniya. Don kafircin Fir'auna har yanzu akwai wani kafircin da yake yi wanda a duniya har yanzu ba a yi ba. Yace ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ka ji wata magana. Kuma ya ce ana rabbukumul a'ala, in akwai wani Allah to ni ne overall leader na allolin gaba ɗaya. Kai ka ji wani kafirci. Wa ma'a zalika Sheikh Salman Al-Auda hafizahullah yayi wata muhadara madha ba'd al-Iraq, ya ce jinin da George Bush ya zubar a tarihi ya fi duk ta'addancin da Fir'auna ya a zamaninsa. Ga dai kafircinsa bai ce ya fi na Fir'auna ba, amma jinin da ya zubar, ya ce saboda Fir'auna ay yuzabbihuna abna'akum ne wa yastahayuna nisa'akum. Amma ya ce George Bush baya barin mata, baya barin yara, har tsofi da kowa da kowa kashewa yake. Mu duba irin wannan kissa, ga kissa na Maryam alaiha salam, Ummu Isa alaihi salam. Mu duba abin da ya faru gare ta. Salihar baiwa ce ita, kuma Allah jarraba mata don ba aure ta yi ba. Ala ayi halin, kaga a nan wurin da ba a samu compatibility ba, mukafa'a tsakanin miji da mata, sai matsala mai girma ta auku. Don haka jama'a, idan mutum zai aure, babban abin da yake dubawa shine wace ce mai addini irin nasa, wace ce mai ɗabi'u irin wanda yake buƙata. Idan shi bai da ɗabi'u na kware, sai ce mai ɗabi'u na kware yake nema, to zai sa ta a damuwa. Idan kuma shi mai ɗabi'un ƙwarai ne, ita ba ɗabi'a, to zai sa ta a damuwa. Shi yasa mukafa a aure babban al'amari ne. Duk inda ake magana akan ladabin zaɓen iyali, to a duba mukafa'a. Wannan al'amari ne mai muhimmanci. Allah shi mana jagoranci gaba ɗaya. Bayan nan, ƙarƙashin zaɓen iyali akwai wata manufa a yanzu da ta yi karanci a zukatan mutane, shine yin aure fi sabilillah, khalisan liwajhillah. Ya zama mun yi aure ne kawai lillah, lillah ita ce manufar mu. Wannan ma ya karanci hatta baina talabatul ilm. Wannan yasa ake da samun rikici da yawa a gidajen almajirai, ko kuma iya daga cikin asbab da ke kawo rikici da yawa. Amma wanda suka rigaye mu, tsabar yin auren don Allah shi ya taimaka, sai kaga rayuwar ta yi albarka. Duk auren da aka yi don Allah sai kaga alkhairi a cikinsa. Tun daga zamanin sahabbai akwai irin wannan, wanda sai ajiye kyau a gefe sai aure don Allah. Duba auren Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu da matar Musanna. Haka kawai mijinta yayi shahada a filin yaƙi, Sa'ad yake cewa ina so na aure ki, tace me yasa? Bai ce don kyanki ba, sai ce saboda da nauyinki yana kan mijinki, mijinki jarumi ne yayi shahada, yanzu ina buƙatar nauyin ke dawo kaina. Kawai tace manufa. Saboda man la yarham la yurham, wanda bai da jinƙai shi ma Allah baya jinƙansa. Hadisi ne a Bukhari. Yau jinƙai yayi karanci a zukatan mutane. In ka ce mar ga wata mareniya, za mu dai taimaka mata auren ya tashi, shi zai ba da gudunmawa 3,500, sai a sai da za a kai ta, amma gidansa ya fa yadda akwai addinin amma ba ta da uba. Wannan shine crime ɗinta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu duba auren Julaibib min sahaba radiyallahu an. In ka karanta aurensa zaka sha mamaki. Gashi zamimul khilqa, irin mutum ne dan gajere haka, wada a cikin wadan ma iyakar wada ne, iyaka can kasa yake, amma jarumi ne. Wa haka za ruzika bil iman, ga tarin imani da aka dura a zuciyarsa. Har kawai ya je neman aure, kowace ya je nema sai da ce la la la, ana kinsa. Sai zo ta fayyan halitta, yake cewa alaysa man amana bik yadkhulul janna, ba wanda ya imani da kai ya shiga aljanna? Manzon Allah ya ce haka. Kuma ba shine yake auren hurul ain ba? Annabin Allah ya ce haka. Yace fa ma balu ashabik, mai ke faruwa ga sahabbanka? Yace me ya faru? Yace na je neman aure sun hana ni. Sai ya ce idhab ila baiti fulan wa qul inna Rasulullah yatlubu ibnatahu. Yace ka je gidan wani ka ce fiyayyen halitta iya neman auren yarsa. Wannan mutum gashi wada, gashi da mummunan halitta, sai ya kama hanya ya je gidan. Fataraka albaba ala sahibil bait wa kharaja sahibul bait. Ya kwankwasa ƙofa ya sallama, mai gida ya fito, yake cewa fiyayyen halitta ke neman auren yarku. Sai ya fara cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Man lana bi ghairi rasulillah, ayyu nasabin nuridu ghayra hadha an-nasab. Ai mun gode Allah, wa muke nema da yafi manzon Allah? Wace dangantaka tafi wannan? Sai ya ce iya neman ta ba fa wa kansa ba, ni yake nemawa. Sai ubanta ya duba shi haka ya ce kuma kai turo? Yace eh. Yace ko bai turo Abubakar ko Umar ko Usman ba haka kuma kai ne turo? Ce ya ce to bari in je in samu babarta mu yi shawari. To shi yasa duk wani abin kaji an ce bari mu yi shawari, ba a yanke take ba, to in baka yi sa ba to akwai magana. Yace to bari in samu babarta dai mu yi shawari, wato bai san ɗaukar laifin shi kadai. Sai ya shiga gida ya samu mahaifiyarta, ya gaya wa uwar, ya ce ga dai fiyen halitta turo. Ta ce abu ya yi kyau. Sai ya ce amma fa ga fa yadda yake. Ta ce a a a a a, abin sai ta da hankalinta. Wannan yarinya tana ɗaki sai ta fito, sai take cewa me ke faruwa? Suka bata labari. Sai ta ce a taruddani min amri rasulillah, har annabi ya turo wani kuna kokonto? Sai ta ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Tace ku miƙa ne gare shi da ikon Allah, Allah ba zai walakantar da ni ba. Ka duba yin aure don Allah, ita dai burinta tunda an ce fiyayyen halitta ya turo shi, sam'an wa ta'atan lillahi wa rasulihi. Wannan shine aure don Allah. Yana cin abin da ya karanci wajen zaɓen iyali, ya zama mun rakkaza tunaninmu akan muna so mu aure su don Allah ne. Gata da baiwan ilimi, gata kuma da addini. In an rasa ɗaya biyu daga cikin ababen da kake so na kyau ko na dukiya sai ka haƙura, don akwai siffar matar da in dai ba aljanna aka je ba za a samu maka a yau ba. Amma babban abu shine ilimi da addini a cikinsa tare da kuma ɗabi'u na ƙwarai. Haka idan muka duba duk hatta cikin sira na salafus salih radiyallahu anhum wa rahimahumullah akwai misalai da dama. Mu duba auren da aka yi tsakanin Athabit da wata baiwar Allah. Athabit wani bawan Allah ne kawai tafiya yake a cikin jeji, ya zo wuce lambu yunwa ta ishe, sai shiga lambu ya ci abinci ya ƙoshi, iyakar ƙoshi. Kuma bayan ya ci sai ta ce fa shari'a ta ce ya kori yunwa ne, kuma shi ya ci yayi yawa ya kai geji. Sai ce ba zai bar lambun nan ba sai ya nemi izinin mai lambun ya yafe masa abin da ya kara bayan abin da aka bashi ya ci. Yanayin mai lambu ya ce ba zan yafe maka ba sai da sharadi. Da ya ce me sharadin? Ya ce ina da wata ƴa ɗaya ta dame ni nake so ka raba ni da ita saboda Allah ya jarrabe ta. Ya ce me ya jarraba? Ya ce na farko dai ka sani mace ce mai addini, akwai takawa, Allah mata baiwa da addini, amma Allah ya jarrabe ta na farko da makanta, idan ta baya gani. Allah ya jarrabe ta da makanta. Na biyu akwai kurmanta, kurma ce. Na uku gurguwa ce. Na huɗu a hannunta kuturwa ne. Na biyar bebiya ce, bakinta baya magana. Waɗannan su ne jarraba guda biyar, amma addini kan akwai shi. Ustaz ka gwada tsakaninka da Allah. Ba ka ce na ce a'a ka gwada, ga dai addini, amma ga wannan, ga kuturta, ga makanta, ga gurgunta, ga bebanci. Allah shi gafarta malam. Ga makanta guda biyar ɗin ita kadai, ka dai gwada a ce ga ta da addini, waye zai iya alkafura ko kuma al'imani ya auro ta? Al'imani ne insha Allah, wa zai iya al'imani ya auro ta? Wannan bawan Allah ya ce wannan ne damuwar baban, ya ce eh, ya ce to na amince. Ya zo ya zauna a falo, uban ya shiga cikin gida a zaure, ya ce zan fito da ita ta zo ta gaban ka ka ganta. Ya ce to iya zaune iya ta subhanallah astaghfirullah subhanallah, ka san ustazai, yana nan yana ta bugawa, yana ta bugawa subhanallah walhamdulillah, iya ta addu'arsa. Shidaf sai ga ta baiwa Allah za ta wuce. Ya daga ido ya kalle ta, ya dan kalla ka dan dai irin wannan ƙwaya ɗayan da ya Allah, sai ya ga dai ba ita ba ne, don wannan kyakkyawa ce iyaka, wai son kowa kin wanda ya rasa. Sai sun koyar da kai ce ba ita ba ne, iya jiran ta wuce. Sai kuma ga baban ya dawo, sai ce ina take? Sai ce ai ta zo ta wuce. Ya ce wanda fa na wuce ta wuce fa ban taba ganin mace mai kyanta ba a duniya. Ya ce to ai ita ce. Ya ce to me kake nufi da wannan na kasa biyar da ka kira? Ya ce da in ce maka makahuwa ce. Ya ce fi ma na alam, wallahi al'azim ba mu taba sanin ranar da idon ta ya kalli sabon Allah ba. Shine makanta, ita makahuwa ce daga sabon Allah. Da na ce maka kurma ce, ba mu taba sanin ranar da a duniya kunnen ta ji sabon Allah ba. Haka da na ce maka bebiya ce, tun da muka haife ta ba mu taba jin bakinta ya furta sabon Allah ba. Da na ce maka kuturwa ce, ba mu taba sanin ran da hannunta ya yi wani abu na sabon Allah ba. Gurguwa kuma ya ce ba a taba sanin ran da ta je wajen sabon Allah ba, kowane iri. Ya ɗauke ta A wannan tarihi aka ce ba a samu mace mai kyanta ba a duniya a wannan cikin Larabawa gaba ɗaya. Ta je ta haifa masa ɗa, shine aka sa wa Imamu Abu Hanifa rahimahullah, An-Nu'man bin Thabit. Kaga wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Al baladu tayyib kenan. Kaga yin aure don Allah wajen zaɓen iyali sai kawo albarkar da yau duk duniya ke amfanuwa da ita. Yau ba magana da za ka yi a duniya sai ka kira waɗannan gwarazan malamai irin su Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Shaykhul Islam rahimahullah duk yadda ya excelling a aqida, da ya gama magana, da ya tashi concluding, sanda ya bayyana aqidarsa irin tasu ne, ya ce hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu, fa in ittaba'ta sabilahum fa muwaffaqun, fa in ibtada'ta fama alayka mu'awwalu. Shi kansa da ya gama magana gida ce ni da su fa duk ɗaya ne, kuma su ɗin ma gaba ɗayan su abu ɗaya ne. Wai ya gaya maka da shi da su ba bambanci. Yau wane ne bai amfanuwa da ilimin Imamu Abu Hanifa rahimahullah? Waye bai amfana da shi ba? Amma ka duba yadda aka yi auren mahaifiyarsa. Wannan shine amfanin yin aure don Allah. Haka Abdullahi ibn Mubarak. Asali wannan Mubarak din bawa ne, bawa da ka sani bawa ne. Iya da mai gida, mai gidan ya bashi a lambu, ya ce ka kula da lambun nan, ya bashi wata 3 bayan mai gidansa ya dawo, ya ce je ka kawo min 'ya'yan itatuwa masu zaki. Ya je ya ɗebo ya kawo, mai gidan ya sha ya ji ba zaki, ya ce ba zaki, nemo wasu. Ya je ya ɗebo ya kawo, ya ji ba zaki. Sai mai gidan ya fara marfaɗa, me yasa ba kawo mai zaki ba? Bisa ga ɗabi'arsu ba a gane ɗan itaciya mai zaki sai an taɓa. In ka taɓa ƙwaya ɗaya bishiyar ka ji mai zaki, to sai ka zabge sauran suna da zaki. Sai ce ai ban ci ba. Ya ce wa hana ka ci? Sai ya ce mai gidan da ka tafi a gonan nan cewa kai ka bani amana, baka bani izinin na ci abincin da ke cikinta ba. Sai riƙe amanar lambun wata 3 bai taɓa ɗaukan ƙwayar ice ya ci a bakinsa ba. Me dalili? Saboda amana aka bashi. Wannan bawan Allah mai lambun iya da ya da ake neman aurenta, manya ke neman aurenta. Sai ga bawan da zai ba, ya ce na farko Mubarak na yan taka, na biyu bayan na yan taka na baka auren yata, na uku kuma na ɗauki nauyin auren. Ya bashi wannan baiwar Allah ya aure ta a cikin wannan gidan. Wannan bawan da aka yanta saboda riƙon amana shi ya haifi ɗa mai suna Abdullahi, aka sa masa Abdullahi ibn Mubarak. Ka dai duba Abdullahi ibn Mubarak rahimahullah a ɓangaren hadisi, ka duba shi a cikin ɓangaren ghazwa, ɓangaren jihad, ka duba shi a cikin ɓangaren raqa'iq da kuma akhlaq al-islamiyya, ka duba irin gudumawarsa a ciki. Amma duba yadda aka yi zo duniya. Wane ne zai karanta hadisi bai san sunan Abdullahi ibn Mubarak ba? Shine mai gaya Fudail ibn Iyad, ya abid al-haramain law absartana la alimta annaka fil ibada tal'abu. Abdullahi ibn Mubarak ne mawla taɓa zuwa jeji biyan buƙata, ya je zaki ya fito masa a jeji, bai da makami, da naushi ya kashe zaki. Wani ya ƙara fitowa, zakuna biyu ya kashe, hannu da hannu suke fada. Ba kuma wai kattanci ba ne ka ce kai wannan zai kai kilogram 500. Jari ne na imani Allah ya ba su da kuma amfanuwa da jikinsu, ba wai jikin ya zama kaya ba. Yanzu daga nan idan aka ce a fita a yi gudu zuwa University of Jos, masu kai labari ba su fara haki ba kaɗan ne. Wanda ga ya gangara nan wajen albayan zai fara shi ya kare shi. Jama'a, yin aure don Allah cikin zaɓen iyali iya da muhimmanci. Yau a zaɓen iyali akwai buƙatar mu ƙara yin aure don tausayi. Yawanci manya-manyan malaman nan da za ka gani suke da ƙwaya ɗaya ko biyu, akwai buƙatar su riƙa kaiwa zuwa ga uku ko huɗu. Sai kuma iyalansu mun haƙuri, kaza na yi tsokana da yawa. Ka san mace ta ce wannan munafuki ne, bi ma'ana ya taimaka mijinta ya yi aure. To shine asalin definition din munafuki a wurin mata, shine da shi aka haɗa labarin auren. So da haka yanzu shi ya zama professional munafiki. Allah ya mana baiwa da zaɓen mata masu addini a ɓangaren yin aure don tausayi. Ba dole ba ne sai ka samu dukkan qualities, siffofin da kake buƙata da mace, sai dai tausayin mareniya ne, tausayin babanta talaka ne, tausayin gidansu talakawa ne, tausayin ba mai ɗaukan nauyinta, sai ya sa ka haƙura da wasu ababe, da ikon Allah sai ka aure ta. Gaba na gaba na uku, magana akan Adabuz Zifaf, zan takaita, lokaci ya ja matuƙa da gaske. A yau biki na musulmai a wasu garuruwa ya fi muni, a wasu wurare akwai dama-dama. Shine biki ya fara canjawa gaba ɗaya daga siffa ta addini zuwa ga siffa ta sabon Allah.
Aure ni'imatun ne daga wurin Allah, ni'ima ce daga cikin ni'imomin daga wurin Allah. Duk ni'ima da Allah ya baka koyi mini, akwai buƙatar mu gode masa. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ni'ima ce da Allah ke buƙata mu gode masa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A ɓangaren gabatar da biki, in ba mu amince da aure ni'imar Allah ba ne, wallahi an za mu kafurcewa Allah, kuma daga nan zai cire albarkan aure. La in shakartum, ya ce la azidannakum. Kalma ashkur ba fa godiya ne da baki ba, menene? Godiya da aiki ne. Shi yasa Qur'ani ya ce i'malu ala Dawud shukra, bai ce qulu ba, sai ya ce i'malu. Bi ma'ana la budda li shukri an yakuna min al-amal. Dole asalin godiya na ashukur aiki ne. Alhamdu shine godiya da baki. Yau a ka'ida, idan Allah ya mutum baiwa da aure, akwai bukatan ladubban yin auren, ladubban shiga ɗakin iyali, azzifaf. Mu yi iya ƙoƙari mu ga mun kiyaye ababe na shari'a. Yau za ka ga an yi auren musulmai, wasu sun tafi party, wasu za a wuce picnic, wasu ma har akan yi abin da ake cewa bonfire. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addini ne fa na masu bautan wuta suke wannan a biki, amma yau akwai musulman da ke yi. Za a haɗa maza da mata a yi wake-wake, a zo a zauna, ko ana buɗan kai, matar wane kafaɗar mijin wance, haka za a zauna ana biki. Wani a dalilin aurensa sai an yi zina akalla da mata 50. Mai dalili? Wai ana murna. Ko kuma wasu a yi ta ganganci da guje-guje da abun hawa. Wannan ya faru a Gombe shekarun baya. Wani an ɗauko aurensa da abokanan, sai ana gudu, yana bayan mashin angon, sai aka buge shi a kashe shi. Ba ka ɗauro auren kuma amarin ne a gaba, shi kuma gashi nan a baya ya rasu. Wai murna ne wannan. Ina maganar murna? Ina addini a wannan? Jama'ar da ke da Qur'ani, suke da manzon tsira, suke da addini, kuma su zama haka? Babu wani addini da a duniya da ke da civilization kamar addinin Musulunci. Idan ka ɗauki addinin Musulunci, ko me ka yi, akwai hanyoyi na festivals, celebration da addini ya karantar wanda suka dace da shari'a, ba wanda suka saba shari'a ba. A tarihin duniya, lokacin da Musulunci ya fara walima, a ka'ida Yahudawa da kafurai gaba ɗaya ba san ma menene party ba. Daga baya suka fara kwaikwayon wannan, amma yau musulmi sai ya ajiye walimar, sai je yana kwaikwayon abin da suke aikatawa. Waɗannan sabon Allah da ake yi, ɗaukan amarya, guje-guje, buɗe-buɗe, har shirya party, yin wake-wake tsakanin maza da mata, iya kore albarkan aure. Ya shiga cikin kafircewa ni'imar Allah. Yadda mutanen Saba suka yi, Allah ya jarrabe su na laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, ko kuma fi masakinihim aya, kamar yadda Imam Warshi rahimahullah ke karantawa. Wannan duka Allah yana iya kawo jarraba aure, sai ya kwashe albarkan auren. An yi auren amma babu albarka a cikinsa. Don haka a neman aure, mu yi neman aure na shari'a, zuwa na shari'a. Kana gana da ita, labudda akwai na uku. Idan khala rajul bi imra'a fa shaytan huwa thalithuhuma. In kai da ita kuka keɓanta, shaidan shi ne na uku a wurin. Idan kuma kuskure ya faru, kai za ka tabbatar da haka. Duk ƙoƙarinka na addini, in kana hira da mace babu muharrami, matar da kake neman aure, bakinka sai ya faɗi wata kalmar da inda akwai wani ba za ka faɗa ba. Me dalili? To tunda akwai wani ba za ka faɗa ba, sai ka hakura da faɗan kalma din. Sai mu kiyaye wannan yin aure na shari'a. Khairun nikah aisaruhu. Mafi alkhairin aure shine wanda aka sawwaka shi, sadakin bai yi tsanani ba, tare da fiyayyen halitta bayar sadaki mai kauri saboda maslaha da ya gani a ciki. Amma ce mana mafi saukin aure shine mafi alkhairinsa, wanda babu wahalar da kai sadakin, babu wuce gona da iri, babu alfahari a cikinsa. Aka sawwaka wa ɓangaren miji, aka kuma sawwaka wa ɓangaren mata. To wannan yana ƙara albarkan aure, kamar yadda hadisi na Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala ya tabbatar. Bayan an yi aure, an kawo amarya gida, sai kuma me? Shikenan, sai shiga ɗaki. A nan ma yanzu akwai ɗabi'a da ake, wai sai abokanai su je su wai ɗakin amarya, wai za a raka ango, sai a je ana taɗi, wane ɗan tsokano ango, ango ai za ka yi kaza, ango za ka sha maiko. Tun ana maganar Allah har akwai maganar fasikanci. Wai duk wannan da sunan wai an waye. Ina wayewa idan muka ajiye addini a gefe? Wallahi alazim, babu wayewa sai cikin addinin Musulunci. A ka'idar Musulunci, kai kadai zaka je ɗakin iyalinka ka yi alwala. In ba za ka iya ba, ku bar shi a waje, kada ya je. Akwai angon da zaka kira kawa ya sati guda bai je ba? Ai baka ma an zaka neme shi ka rasa. Kana zuwa ɗaki, a ka'ida zaka yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amarya ta amsa maka, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma baka ji amsa ba, insha Allah ta amsa. Akwai kunya da firgita ne, sai dai ka shiga kawai insha Allah ta'ala. Kana shiga sai ka kama goshinta, kai addu'a, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha Wa sharri ma jabalta alai. Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da ka halicce ta akai, ina neman tsarinka daga sharrinta da kuma sharrin da ka halicce ta akai. Hadisi ne a Bukhari. Kana wannan addu'a, da ikon Allah duk sharrin da ke cikin auren Allah zai kore, kamar yadda Ibnu Hajar rahimahullah yake faɗa. Yace sai ga ko jarraba Allah ya kawo muku, wannan jarraba zai zama alkhairi gare ku. Dan akwai abin da za ka gani sharri ne, amma menene? Alkhairi ne. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum, kamar yadda ya faru ga Aisha radiyallahu anha. Bayan nan ka ce tashi ku yi lafiya raka'a biyu, ka kama goshinta, kuma daman ka je da me? Da alwalarka. In kuma da kama goshinta alwalarka ta warware, to ba ruwan kuwa, sai ka fito ka sake sabuwa. Don akwai wanda zai je daga ya kama goshin shikenan alwalar ya rasa ta, shikenan alwalar ta lalace. Sai ka sake, sai ka muku nafila raka'a biyu, kana gaba tana baya. Kana idar da nafila raka'a biyu, sai ka juyo ka kalle ta, ka ce Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiyya, Allahumma jama'a bainana ma jama'ata bi khairin wa farriq bainana idza farakta ila khairin. Wannan ya zo a cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba rahimahullah. Da ƙarƙashin wannan ma Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah yake cewa kusan gaba ɗaya an samu a tarihi as-sahaba radiyallahu anhum dukkan su sun yi irin wannan addu'a din. Bayan ka'idar nafila sai ka juyo ka karanta wannan addu'a. A taƙaice bayan nan zaka je mata da abun sha'awa ne. Abun me? Abun sha'awa ka'ida. Ba wai ka je haka hannunka empty ba. Ka je ka nemo ko wani abu mai daɗi, ko irin 5 alive, ko yanzu akwai 15 alive ne ko nawa ne, akwai duka, ko ma 50 alive. Ka sai wani abu mai ɗan daɗi wanda in ma ba dan biki ko sunna za ka raba sai mu ce ka yi almubazaranci. Sai ka nemi lafiyayyen abu, kamar yadda hadisi a Bukhari ya kawo, lokacin da fiyayyen Allah ya je ɗakin Aisha ya samu su Asma a wurin. Ya yi wannan addu'a din. Ya kai abun sha'awa har ya ce mata karɓi ki sha, sai kunya ya hana ta, saboda akwai kunya na me? Na'am, kunya na amarci. Sai fiyayyen halitta ya sha, sai ce khudhi hadha min yadi rasulillah. Shi sai ya sha, to da ya sha sai ta karɓa. Ko kai in ka je ka bayar zai wahala da sha, za ɗauka ko ka sa valium ne a ciki, ba ruwanta. Sai ta ki sha, da ya ce karɓi wannan daga hannun fiyayyen halitta, title ɗinsa mafi girma a duniya da yake so shine a ce Rasulullah. Kai ma idan ka je sai ka bayar ka ce karɓi daga hannun babban malamin al'iman ɗin nan. Haka ake yi. In duk yadda kake a matsayin ka na musulmi, akwai ni'imar da Allah ya maka. Kaddara kai ne shugaban yan acaban anguwarku, sai ka faɗa karɓi daga wajen shugaban yan acaban anguwar Rogo. Ba shi kenan ba? Haka ni'imar da Allah ya maka kenan. Balle irin su Sheikh Khalid, manya-manyan limaman nan, manya-manyan dakatira. Idan ya fara khudhi hadha min yadi daktur al-khatib al-imam al-muhadir fil jami'a al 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 al. Ba za ka rama ba insha Allah ta'ala. In ka rama ko zan ce hadihi bitilka. Sai ka bata. Bayan nan sai ku dan yi making dan discussion, ababen da kake so a rayuwa ka gaya mata. Babban abin da nake so shine abin da Allah ya ce da annabinsa, abin da bana so abin da suka ce ba sa so. Bayan nan sai ya gaya mata wasu ababen da shari'a ba da ce dole a maka ba, amma in an ma baka jin daɗi, in ba ma baka jin daɗi. Kamar yanzu wani abin da ya tsana ya zo ya samu butarsa ba ruwa a gida, to daga ya taɓa buta ba ruwa sai ya caki butar, sai ce butar ma ba ruwa a ciki. Irin wannan sai ka gaya mata. Ko kuma ya zo da kansa ya aje hula, sai ya zo ya samu yara sun zo wajen takannanta duk sun hau kan hular sun yi rugurugu da ita, kuma sai ya zo ya fara diri. Idan ya yi diri ya yi diri kuma sai ya half time sai sake dawowa kuma. To irin waɗannan ababe sai ya gaya mata, ni ina so idan na zo ina ajiye hula to a ɗauka a adana, in na kwaɓe agogo to a ɗauka a ajiye a waje kaza, ina so kullum in ga buta da ruwa, kuma daga na shigo to a yi murmushi. Wani haka yake so, wani kuma daga ya shigo ɗaki a rungume shi, to kowa da yadda yake so. To daga ka gaya mata ka bata leakage ɗin, to in ta kama saboda lokacin angwanci da amarci ba za ta sake ba da ikon Allah. Amma in baka faɗa ba, yau ka zo buta ba ruwa, wani irin tarbiyya ne wannan? Gobe ka zo hula ta wace haka, jibi ka zo kuma garan ne yanzu aka bar yara suka hau kanta. Na huɗu ka zo kuma na zo danki ko murmushi ba kya yi. To sai ga gaba ɗaya tun daga lokacin angwanci da amarcin kuma da rikici aka fara. To sai ka tara duk abin da kake buƙata sai ka gaya mata. Ustazai sun san wannan, don in kana ne ka samu wanda iya narkewa ka samu ustazan nan, duk ya san me yake kiyayewa sani. Shi yasa aure idan mace ta auri ustazu da ya waye ba ta iya auren kowa, inda ta auri mai addini sosai, don shi ya san hakikanin marital life. Amma kuma fa yanzu akwai wani sabon generation na ustazai da ba haka suke ba. Sai ka same shi ya aure ko a ɗakinsa baya fara'a.
Sai ya zo ɗakin ta, in yana sallaman shiga da kasan sallaman sallah, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh," wai iyalin zai kiyawa. Kuma ya shigo gida yana cin asuwaki, ya shiga ajin ta, ɗakin ta, minti 40 da asuwaki a bakinsa. Kuma ya to wai astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wal haba ustazu. Ba ya ce ai al-imanu sa'a wa sa'a. Shi imani ai lokaci lokaci ne. Ba ga hadisin Hanzala ba da yake cewa na faka Hanzala da ya gamu da Abubakar Siddiq? Ai shi imani sa'a wa sa'a ne. Sa'a lil ahl, sa'a lil ibada, sa'a li qira'atil Qur'an, sa'a lil dhahabi al masjid, sa'a li kaza wa kaza wa kaza. Amma ba za ka zo ɗakin da kuma kana wai astaghfirullah walhamdulillah wala hawla, subhanallah, ka ji ga ka ce kana masallaci. Ai duk yadda kai wannan a masallaci, aka kama hanya aka je gida, subhanallah ana yin ta koyaushe, amma sai a dan ajiye, sai ka dan entertain ɗinta ta maka kai ma. Wanda zaka je ka same shi a ɗakin ma da pocket Qur'anin sa anan, kuma ya shiga ɗaki akan kujera wai sun koyar da kansa. Yadda yake akan hanya yake tafiya haka a sun koyar da kai, wai a cikin ɗakin ma haka yake. Ba ustazu, ɗakin ka sun koyar da kai. Duk irin waɗannan ababen gara a gyara, gara mu gyara su. Bayan nan, da ikon Allah, gaba na gaba shine babban abin da ke kawo nasara na aure, adab na mu'ashira zaujiya, shine ɗaura iyalai akan jin tsoron Allah, cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, at-taqwa. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. The most honorable a ko ina shine wanda yafi kowa biyayya ga Allah, at-taqwa. Idan amfanin ɗora gidanka akan takawa a cikin mu'ashira zaujiya shine duk abin da ɗan adam yake nema a duniya, babu abin da Allah ba zai bashi dalilin takawa ba shi da iyalansa. Na farko, idan kana neman arziki ne, in kana da takawa, arzikin ma Allah yana baka ta ma inda baka tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na biyu, kai da iyalan duk Allah zai iya baku ilimi. Fattaqullaha wa yuallimukumullah. Samun ilimi ana samu ta ɓangaren biyayya ga Allah. Na uku, dalilin takawa Allah zai yassare muku rayuwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Na huɗu da na biyar, dalilin takawa Allah zai gafarta muku kurakuranku, ladan ku dan kaɗan kuka yi sai Allah ya kambama shi. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Na shida, Allah zai zama tare da ku, ma'iyya khassa kenan. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Sannan da ikon Allah, na bakwai, dalilin ita wannan takawa din, Allah zai taimake ku ya muku baiwa da gane hanyar tsira a rayuwa. In rikici ya zo sai ya sauwaƙe muku, ku samu alfurqan na bambance ƙarya da gaskiya. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Sannan na takwas, da ikon Allah, dalilin takawa Allah zai riƙa muku bushara da alkhairai a mafarkinku ne, a kuna faranta wa juna rai, kuna pleasing juna, sai ga komai yake faruwa bushara ne gare ku. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kaga a duniya ma akwai bushara. Na tara, da ikon Allah, cikin taimakon Allah, ko rasuwa kai, dalilin takawa Allah zai kula da 'ya'yanka, ba za su lalace ba. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk menene dalilin wannan? Takawa. Kololuwa gaba ɗaya, na 10, Allah zai sauwake muku hanyar tafiya lahira, ku ƙetare sirati cikin sauƙi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatiman maqdiya. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Na 11, me kuke nema? Aljanna, lahira ta masu takawan ne. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal akibatu liman? Lil muttaqina. In ma baka gane cewa darul akhirah ba aljanna ne, tilkal jannatu allati nurithuha min ibadina man kana, shi ne magana ta kare. Aljannar gaba ɗayan ta masu takawa ce. To kaga a duniya an ji daɗi, a lahira an yi me? An ji daɗi. Na ƙarshe gaba ɗaya shine manufar aure, shine samun fa'idodin da ke ciki: kare kai daga sabon Allah, raye sunna ta fiyayyen halitta, bin umarni na Allah. Baya ga wannan, biya wa juna buƙata, saboda sha'awa wannan is natural, is inbuilt, is inherent. Haka Allah ya halicci mutane da ita, ba dan adam ne ya sawa kansa ba. A gama wannan rayuwa a cikin jin daɗi, a koma a shiga lahira. Angonmu mai daraja, muna addu'a da shi da zuriyarsa, Allah ya tara su a aljanna wa iyana jami'an. Allah ya sa aure ya zama dalilin tsira gare mu, ba dalilin halaka ba. Allah ya salihantar da iyalanmu gaba ɗaya, da mu da su, ya rayar da mu akan biyayya gare shi. Kurakurai da ke cikin gidajenmu Allah ya gyara mana.
Allah ya mai da gidajen mai zama gidajen musulmai irin wanda ake buƙata a cikin zamani na farko, ba irin yadda gidaje ke cika yau da kallace-kallace da sabon Allah nau'i kala-kala ba. Ina ga duk da ba sai da ni ba ya dace in tsaya saboda lokaci ya sako kai matuƙa da gaske. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq.
Saka malam da alheri. Kamar yadda malam ya faɗa, lokaci ya riga yi nisa, saboda haka ba wani abun nan ba ta lokaci da wasu maganganu kamar yadda ake yi, shugaba ya yi wasu jawabai ko kuma da ta'aliki, duk wannan za a haƙura. Yanzu kawai zan miƙa abun magana ga Ustaz Khalid, shi zai karanto wasu tambayoyi wanda ya tattace wasu kamar maimaita kawai da yake jama'a daban-daban ne, bai san cewa wani ya riga shi wannan tambaya ba. In ka ji wata tambaya ko kuma wasu dalilai an tace wasu a gurguje.
Afwan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bai daga cikin ladabin Ahlus sunna ana karatu ba a miƙe ba a riƙa fita. Ana bukatan duk wanda ya kama hanyar fita ya dawo ya zauna har sai an yi kafaratul majlis. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka mana. Wannan tambayi ne muhimmi a ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah ya saka wa malam da alkhairi ya kuma tabbatar da abubuwan da ya karantar da mu cikin mizanin aikinsa. Amma ina ganin dole mu yi masa uzuri da kuma sauran jama'a wanda aka gayyata. Tambayoyi suna nan da yawa, amma in an ce za a karanta su gaskiya abin zai ɗauki lokaci. Ban san yadda daga cikin wurin guda 11 ma na cire guda biyar, sai dai in malam zai iya ɗaukan minti 1 ya amsa kowace ɗaya, a ba da minti 6.
Insha Allah za a gwada.
In ba haka ba sai mu masa afuwa.
Bismillah malam, ayi a taƙaice.
To shi kenan. Kuma Allah saka mana da alkhairi bisa wannan tambihi, wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. To in ga ba daidai ba ne kawai ana karatu mun ɗauka kowa ya ga dama ya zo kawai sai ya tafi. Kaga abubuwan da ake bukatan suna nan dai har yanzu ba su abin nan ba. Allah shi kyauta. A gurguje wani daga ciki ya ce assalamu alaikum jazakallahu bi kulli khair. Sai ya ce inni uhibbuka fillah. Haka ya kawo shi wannan bawan Allah mai tambaya. Ya ce a Sheikh, ya matsayin matan Kiristan a Najeriya, shin mushrikai ne ko Ahlul kitabi ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lahu. Allah ya mana baiwa da samun matsayi na masu yin soyayya don Allah. Sab'atun yadhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Hakikatan a musulunci dama akwai bambanci tsakanin Ahlul kitabi da mushrikai, tare kuma da cewa su ma Ahlul kitabi suna shirka don sun ce Allah uku ne. Lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina. Kaga an kira Ahlul kitabi aka kira me mushrikai. Cikin magana mafi inganci gabanin rasuwar Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala ya ce dukkan wanda suke amsa sunan Kiristoci suna cikin Ahlul kitabi. Da yake sharhan hadithin Mu'adh na ba'atha Rasulullah Mu'adhan ila al-Yaman fa qala la innaka ta'ti qauman min ahlil kitab, wanda yake muttafaqun alayhi, da haka ya ce suna ciki. Wannan shine maganar, wallahu ta'ala alam. Kuma maganar da muka faɗa da safe, don an ce suna ciki auren su ya halatta, ba fa cewa aka yi an yi umarni ba, a'a halal ne kadai, amma ba cewa aka yi ana recommending gare ka ka aure ta ba. Kawai halal ne, eh halal ne. Akwai ababe na halal da yawa wannan mutum baya yi. Misali ma yanzu bana cin miyan shuwaka, amma halal ne saboda akwai ɗaci. Ni kuma na ɗaci magani ne. Duk ɗacin abu malam ka ban kace magani ne sai in sha, amma abinci Allah shi gafarta malam.
Wani ya tambaya, shin Allah ya saka maka da aljanna, abin da ya faɗi kenan.
Amin. Amin.
Allah ya amsa wannan addu'a.
Amin.
Shin malam, walimar aure akan maza take kawai ko kuma har da mata? Kuma wani lokaci ne ango ya kamata ya yi walima? Bayan ranar ɗaurin aure ne? Shin a bayan kwana 2 ne? Shin su ma ita ma amarya ya kamata ta yi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ka'ida na farko dai a cikin magana mafi inganci akalla walima ko a ce wajibi ko kuma a ce akwai high recommendation. Saboda hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu na tazawwaja Aliyu Fatimata da manzo Allah ke cewa la budda ga ango min walima, wanda yake riwaya na Imam Ahmad rahimahullah. Ga hadisin Abdurrahman bin Auf yake cewa aulim walau bi shatin. Kaga filul amr ne wanda asluhu yufidul wujub inda ulama rahimahumullahu ta'ala. A ka'ida kenan. Na biyu, yin walima kuma za a dafa abin da aka yi za a kai su ma mata ya zama suna musharaka da maza a walimar, amma kuma a cikin gida.
A ka'ida a yanzu ana iya shirya musu, sukan yi. Wasu malamai da dama sukan yi inkarin walimar mata, ina cikin wanda suke yi, amma kuma ba na goyon bayan a hana su yi gaba ɗaya. Saboda mu duba ɓarnar da ake ciki na shirya fati da launching a riƙa wake-wake, sai muka samu suka amince yanzu suna taruwa waje ɗaya su dafa abinci a musu wa'azi. In muka hana wannan, idan muka yi wasa shaidan zai kawo musu abin da ya fi kowanne kuma muni. A ka'ida abin da dama ake gani laifi shine a ce walima, amma in ba a kira da sunan walima ba, a matsayin hafla, a matsayin ashukur, wannan ya juz. Babu sharaɗin kawwana wannan. Mun yi ne a matsayin godewa Allah, sun dafa abinci ya halatta. Mu kawwana muhadara don an yi aure, maza a musu, mata a musu, abin godiya ga Allah cikin hukuk na juna ya juzu fil Islam, wannan ya halatta. So za su ya je kalmar walima su ya babin ɓangaren muhadara, ɓangaren karantarwa, ɓangaren ashukur, ɓangaren hafla na aure, duka wannan na iya halatta. Mu ma in mun yi sai mu kai musu abincin. Lokacin yin walima al-afdal shine kwana 3 bayan aure, kamar yadda hadisi ya kawo na Imam Muslim rahimahullah na tazawwaja nabiyyu Safiyata faja'ala itkaha sadaqaha wa ja'ala alwalimata thalathata ayyam, asluhu ba'da thalathati ayyam. Amma bayan ya auri Juwairiya yayi walima gabannin nan. So haka al'asulu shine bayan kwana 3, amma wannan ba babin wajibci ba ne, shine afdal. Amma idan buƙata da kama hatta ran da aka yi aure in an yi, malamai suka ce ba za a hana ba. Dalili, inda wajibi ne da ya ce bunu auf aulim walau bishadin, sai ce ba'a da thalathati ayyam. Amma tun da bai faɗa ba suka ce ai la yu'akhkharu bayan an waqtil haja. Don haka al'asulu yin waliman wajibi ne, amma tahdidin kwanaki akwai afdal. In kai kwana 3, in bai yi ba ranar da Allah ya baka dama kai ya halatta. Wallahu ta'ala alam.
Jazakumullahu khairan. Yake cewa menene hukuncin mutumin da ya je neman, in ya je neman aure, iyayen sai ta yi makarantar boko?
To a ka'ida fahimtar juna a ce ta yi karatu ba laifi ba ne, amma abin da yake kuskure wajabta miji sai ta yi, shar'antawa shine laifi. Kaddara iyayen suna da sha'awan ta yi karatu, sai suka yi kwaɗayin encouraging mijin ya yi sponsorin karatunta. Idan aka mar da lafazi mai daɗi kuma ya ga environment da ya dace ta yi karatu, shi ma ba zai ki ba. To a ka'ida ba a son shar'antawa. In aka shar'anta zai zama wani rukuni a cikin rukunan aure kenan. Kuma kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batilun wa in kana mi'a shart, kamar yadda hadisin Muslim ya kawo na Aisha radiyallahu anha. So kula ga wannan al'ayyalan ba a shar'anta wannan matsala da sai dai kawai idan an yi encouraging ya amince fa ni'ima. Kuma kuskure ne ya zama iyaye suna hana 'ya'yansu mata wai aure saboda suna karatun zamani. Akwai musifa. Don kare addinin su shine number one akan karatun. Idan kuka kai ta gagara kare kanta dai sabon Allah, me za ku ga Allah gobe kiyama? Ina goyon bayan mata su karanta abin da ya shafi medicine an samu dama akar makalla, irin school of nursing, school of midwifery, karatu na education a ɓangaren tarbiyya. Ina goyon bayan irin waɗannan saboda muna da buƙata. Yau gynecologist mace in kana nema musulma a Najeriya sai ka shiga damuwa. Ga munan muna kai mata asibiti, maza suna wangale su. Wannan ba walakanci ba ne, ba cin mutuncin addini ba ne. Namiji ma musulmi ya ga al'auran iyalinka akwai takaici, balle wanda yake kafiri kuma ana bata Jesus is Lord, ana tsammanin za ta mutu. Inda musulma ce za ta mata haka? Yau idan mace take banta da iyalinka za ta karɓi aihuwa, hankalinka iya tashi? Haka da damuwa a ciki saboda yar uwarta ce. Muna da sha'awan karatun, amma kar mai da shi sharadi ko kuma rukuni a cikin rukunan aure. Wallahu ta'ala alam.
To, ga tambayoyi biyu masu kama da juna.
Na'am.
Menene hukuncin auren dole a musulunci? Wani ba Allah ya rubuta to da larabci, muna fata dai ko yana jin Hausa, in bai ji a dan abin nan. Assalamu alaikum, kaifa alladhi ajbarahu walidahu ala nikahi imra'atin fajiratin wa huwa salih? Haka da ya faɗa. Me hukuncin wanda iyayensa suka yi masa tilas akan ya auri matar banza alhalin shi mutumin kirki ne? To wancan akan auren dole, to duk da akwai ijbar a ciki. To malam sai
Akwai hunaka na min al-ijbar. Jazakumullahu khaira. Ala ayyi halin auren dole a musulunci ko da na mace ne cikin kauli rajihi bai halatta ba. Babban malamin mu Sheikh Akhdari ko kuma Sheikh Al-Kirawani rahimahullahu ta'ala ka a risala wali abi in kahu ibnati al-bikr bi ghairi idniha wa in sha'a shawaraha. Uba yana da ikon aurar da isa budurwa ba tare da izininta ba, kamar yadda ya zo a masabar Malikiya, amma idan ya so zai shawarce ta. Kauli rajihi a wajen Ahlus sunna wal jama'a shine mace na da zabi na aure. Zaka kwaɗe ta da ta nuna mata mutumin kirki, amma babu ijibari a cikinsa. Ijibari yana kawo matsala da musifu a cikin aure, wannan baya halatta. Al'asulu shine a bar mutum yayin ikhtiyari da kansa, amma la ba'sa bit tawjih wal ishara ila al afdal aw al ahsan, wannan yana halatta. Wallahu ta'ala alam.
To malam, wannan yake cewa a wurin ɗaurin aure bayan an yi siga kuma an ba da tarihin su su biyu da shi da abar auren, to ya halatta a ɓoye aibinsa ko aibinta a wuri tunda an kawo bayanin tarihinsu?
To ka'ida ba a ɓoye aibi idan aka zo wannan bayanin, kuma lokacin yin wannan bayani a ka'ida ba lokacin da za a ɗaura auren ba ne ma. Tun gabanin nan, don cikin wannan jama'ar da suke shaidu ba su suke bukatan wannan ba. Tun ana maganan nema za a bayar ba a bayar ba, kai da ka wakilci wanda za a ba sai ka faɗi alkhairansa, iya da kaza, iya da kaza, iya da kaza, kamar yadda manzon Allah ya bayani akan su Abu Sufyan da Muawiya. Yace kaga dai shi wannan baya sauke sanda akan kafada. Me yake nufi? Ma'ana biyu ne, in ma yana duka ko kuma mutum ne mai yawan tafiya, shi kuma ɗayan a gidansa babu abinci, sai a duba wanne ya fi sauƙi. Ga yankakken alade ga mushen rago, wanne za ka zaba? Wasu zai ce mushen rago. Ala ayi halin waɗannan guda biyu, duka waɗannan guda biyu, to insha Allah ta'ala su yankakkun raguna ne, saboda wa fi kullin khair. Sai dai kawai ishara ne zuwa ga abun da yake na me na bayani, saboda maganan shaida ba ta bukatan khiyana. Miji ya faɗa faɗi aibinsa, a faɗi kuma na mace. Don haka akwai ɗan uwa da kwana ne bukatan zan je maganan aurensa, na ce to za ka min uzuri, na san kuskuren ka ɗaya. Na ce zan yi bayani, ya ce to a bar magana, a bashi kwanaki, in ya gyara sai a bari. Na ce to na amince, amma sai ka gyaran sai in je, amma in dai na je din to in an tambaya zan yi bayani, saboda addinin mu gaskiya ba ɓoye abin da yake na zahiri a dole. A babin zato ba za ka mutum zaton shari'a, amma in yaqini ne labudda min al-bayan, wallahu ta'ala alam. So da haka ana iya bayyana, amma gabannin a zo daura tun a lokacin bayarwa ake yi, wallahu ta'ala alam.
A ƙarshe, tambaya ta ƙarshe kafin ita, ana ba da haƙuri ga dukkan sauran 'yan uwa da suka rubuto tambayoyi ba samu ba. Kun ga mun riga mun shiga lokacin maghrib. Wani yake cewa, malam da Allah muna so ka ɗan ƙara bayani, amma shi a larabcin nashi ya ce la yura'a fil kafa'ati ne, ina jin la'atibara fil kafa'ati illa ad-din wahdahu, shine abin da yake so a ƙara masa bayani.
Yana ga kenan babu kafa'a kenan sai addini, ko me yake nufi?
Eh, abin da yake so ya ce kenan.
Akwai abin da ake nufi kafa'a bayan addini. In ka duba littafin ko da sai fiqh sunna na Abu Malik, ka duba kitabuz zawat, sanda ya magana akan addini sai ya ce al-kafa'a. Kafa'a shine compatibility. Akwai abin da akwai addini amma ba kafa'a. Misali, da Allah ya zo maganan aure sai ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Kaga kalman tsaba iya cikin kafa'a. Akwai wanda ka ganta akwai ta da addini amma baka bukatan ta, kayi kayi ka so ta ka gagara, rashin kafa'a ya kawo ma wannan. Akwai wanda za ta gan shi ta san iya da addini, ta shaida addini amma bata bukatan sa. Kada ka ranka ya ɓaci, kafa'a ne babu. A addini akwai kafa'a. Kafa'a din ba muna rajjaha ɓangaren shekaru ba ne, a'a, ɓangaren ya zama manufar ku da hadaf ɗinku a rayuwa ɗaya ne. Idan kuna da manufa da hadaf ƙwaya ɗaya, to wannan insha Allah ta'ala babu komai, ko da ku an samu attaba'ud a tsakanin shekarunka da kuma shekarunta. Tare kuma da cewa in an samu mukafa'a hatta a shekarun to yana da amfani, hatta a nan iya da amfani. Wallahu ta'ala alam. Shikenan, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan kuma shine ƙarshen wannan muhadara a cikin wannan MP3 wanda cibiyar addinin musulunci na Darul Islam da ke shago mai namba Aisha 6 Low Shopping Complex, daura da rada na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria ta shirya muku. Ko a tuntuɓe mu ta kan wayan GSM mai namba 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.